Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na uku. Da marubuciya Asma Baffa ta rubuta muku shi. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sallama suka yi da takalmansu a hannu, shiru ba wanda ya kalle su kuma ba wanda ya kula su. Shukura ta ce sai kin yi ƙalƙala inna irin na Larabawa 'yan gayu. Shukura ta maƙale murya ta yi sallama, aiko mutanen wajen suka sheƙe da dariya. Tunaninsu ma almajirai ne suka zo bara har hotel. Baffa ya zo ya fara faɗa, haba haba Bilki, kamar baki waye ba. Ashe zuwa makan da kuke na banza ne. Nan suka bi shi har ɗakin da aka kama. Shukura ta ce wallahi kamar a Madina. Baffa ta furta tare da faɗawa gado tana shan AC. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Shukura ta fara shagwaɓa wanda inna da Baffa kawai take wa, wai wanka za ta yi. Haka suka ruɗe suna lallashinta, kowa ya shiga ya yi wanka tare da sallah. Baffa ya ce to alhamdulillah, amma ba za mu ci abincin nan ba domin ya yi tsada. Karab Shukura ta ce ni kuma ƙosai zan ci da doya da ƙwai. Inna ta ce a siyo min biredi da fanke mai siga. Baffa ya fita ya siyo musu, shi kuma ya siyo gurasa da ƙuli. Bayan sun ci sun ƙoshi ne sai suka bazama kallon gari. Wannan haske kamar a Makka cewar inna. Sai cikin dare ne suka koma masaukinsu. Inna da Baffa a ƙasa suka yi shimfiɗa, Shukura kuma ita kaɗai a saman gado saboda gatan da take da shi. Washegari Baffa ya je inda zai ga mutanen da zai gani, dama shi ne dalilin zuwansa Kano. Bayan ya dawo suka kuma bazama cikin gari yawo, su ne har Country Mall. Shukura ta ga ƙofa wacce ake turawa da gilas, sai ta fara ƙwanƙwasawa ƙwanƙwan ƙwanƙwan. Salamu alaikum, a buɗe mana. Ku buɗe min na ce muku, ina ma'aikatan ne? Da ma'aikatan suka zo suka buɗe mata bayan sun gama yawon su kaf tare da siyayya, sai kawai Baffa ya manta sunan hotel da adres. Suna ta shan wahala a cikin Napep sai Baffa ya ce Shukura, don ubanki ba ki riƙe sunan ba, ke da kike 'yar boko. Inna ta ce wallahi kuwa kai mun gaji. Baki Shukura ta turo yo kai Baffa, ni ina zan sani, kai ne fa ka kawo mu. Mai Napep ya ce ya gaji shi tafiya zai yi, nan ya sauke su ya ƙara gaba. Su Baffa dai bakinsu kamar zai cire saboda tambayar hotel. Shukura ta zabura a tare ta tare wani mai taxi yana tsayawa ta ce, don Allah tambaya nake. Ya ce ina ji. Don Allah malam, ka san wani hotel mai kyau jikinsa duk fulawoyi da bene sannan ga ƙamshi yana ta ƙyalli? Shiru tsagal inna ta ce yaro da ƙwan lantarki fa a ciki har da TV. Mai taxi ya fara dariya ya gansu daga daji suke. Ya yi mamaki ma da suke zancen hotel, shi bai gane ba ya yi tafiyar shi. Su Baffa a gindin wata bishiya suka kwana. Gari na wayewa sai Baffa ya tuna sunan hotel ɗin nan suka shiga Napep. Suka koma suna zuwa suka yi wanka suka shirya. Suka fito da kayansu sai tasha. Suka shiga mota sai ƙauyensu, suna ta murna sun zo birni sun ga gari cikin mota. Sai ciye-ciye kawai suke yi. Shukura ta damu mutane da surutu har suka isa ƙauyensu lafiya. Kwance yake saman cinyar Momi, shi ma a Halif kusan irin Shukura ne. Yana son sa wani aiki yana kwance yana hutawa. Amma shi dai ƙannensa ba hutu.
In banda tunanin masoyiyarsa Ni'ima ba abin da yake yi. Son da yake yi wa Ni'ima ko ummansa ba ya yi. Saboda shaƙuwa da kyau ga kuɗi shi ne ya sa take son Ahlif sosai, ba wai ta yi zurfi ba ne, shi kuwa ba shi da wacce ta fi ta a duniya. Ni'ima ce ta shigo daga aiki ta dawo, ido suka haɗa da Ahlif masoyinta, ya kashe mata ido ɗaya. Tare da furta sannu kamar ba zai yi magana ba. Hannu ta ɗaga masa tana zuba masa murmushinta mai tafiya da zuciyar shi. Sai kallonsa take yi a ranta tana jinjina kyau, kyan diri da kyan sura irin na Ahlif. Duk da cewa ita ba bin maza take yi ba, amma tana kwaɗayin ta kasance da Ahlif wanda shi kuwa son Ni'ima yake yi tsakani da Allah ba don komai nata ba. Muryarsa ta ji a natse ya ce, "Ƙarfe 5 ki shirya za ki raka ni gidan su Farhan." Ok, ta ce tana fari da ido. Misalin ƙarfe 5 na yamma ta ci uban wanka kamar a sace ta cikin wani lace maroon colour. Hannunsa ta riƙe, ya sha azabar kyau shi ma kamar wani inji haka yake tafiyar shi kamar wani gwamna. Hannunsa riƙe da na juna cikin so da ƙauna. Bayan sun je gidan su Farhan ne yawo suka wuce na shaƙatawa. Suna zaune suna shan ice cream sai ga wani friend ɗin shi ya zo zai wuce. Nan Ahlif ya miƙe ya tafi wajen shi suna tafawa suna hira. Ni'ima kam tana latsa waya sai ga motocin gwamna zuga guda sun shigo, da alama meeting suka zo yi Abuja. Ni'ima ta gigice kamar baƙuwar kuɗi bayan gidansu ma sun fi gwamna kuɗi. Sai gyara riga take yi tana karairaya, ido huɗu suka yi da gwamna tare da manyan masu kuɗi da suke kusa da gwamna. Ta san gwamna ne amma ba ta san gwamnan wane state ba ne. Gwamnan shi ma ya ga mai kyau yawunsa ya tsinke. Ba ɓata lokaci ya yi wa yaronsa magana. Sai ga shi cikin guard wani ya kawo mata card na gwamna ya ce, "Ga shi," in ji mai girma gwamnan Taraba State, Excellency Muhammad Alias. Cikin sauri Ni'ima ta cafke card tare da jefawa a jaka. Ta furta, "Thanks." Mai gadin ya yi sauri ya koma cikin tawagar securities ɗin. Ni'ima kuwa wani farin ciki da girman kai ne ya mamaye ta a wajen. Lallai ta cika mai kyau da farin jini har gwamna guda binta suke yi. Ta ce, "Ahab, har wani kuɗi ne da mu? Ai kuɗin 'yan siyasa su ne kuɗi. Kullum shigowa suke yi ta ko'ina kamar banza. Duk da babana shi ma yana siyasa ai ba kamar gwamna ba. Kai zan yashi dollars ba zan yi abin da na ga dama da kuɗi." Tana wannan maganganun zucin ne kawai Ahlif ya dawo cikin takunsa. Ko'ina ka duba kallonsa ake yi maza da mata. Ita kanta Ni'ima a ranta ta ce, "Allah ya zuba baiwa a nan." Ahlif kashe mata ido ɗaya yana murmushi sai wani lallaɓa ta yake yana mata shagwaɓa. Sai ta fara biye mishi da ta tuno samarinta 'yan siyasa masu kuɗi ciki fa har da gwamna Alias. Hannun Ni'ima ya kamo yana ƙare mata kallo, wani yar ta ji a jikinta shi ma haka, a hankali ya ce, "I love you Ni'ima. Don Allah ki riƙe ni amana kar ki bar ni, duk da na san ba ni da wani asali. Iyayenku su ne gatana, don Allah kar ki ƙyale ni. Ki taimaka min da wannan hanyar kaɗai zan iya saka wa Momi da alkhairi tare da Abba a kan abin da suka yi min. Shi ne kawai na aure ki, ina matuƙar son ki Ni'ima." Hankalin Ni'ima ne ya tashi. Gaskiya ita yanzu ba ta son auren nan, idan ta yi aure shi kenan namiji ɗaya tal za ta dinga kulawa wai mijinta. Ba samari duk masu kuɗin nan ba za ta iya kula kowa ba. A hankali ta ce, "Ina son ka nima, ai ba ka da matsala da ni." Murna ce ta kama shi ya ce, "Yanzu dai na faɗa wa Abba a sa mana rana ko?" Uhum kawai ta ce tana waswasi a ranta.
Sai kallonsa take yi kamar mayya. Kalli mijinki da kyau bebi na. Kunya ce ta kama ta ta miƙe tsaye tare da cewa tashi mu tafi Hati. Soyayya kawai take nuna a Halif, ba ta nuna masa akwai wata matsala ba. Shi kuma ya gama sakin jiki da ita. Sai kashe mata kuɗi yake yi sosai. So iya so tare da kulawa yake nuna mata. Ita kuwa ba ta wani kula da shi, amma tana nuna tana son shi. Sai wahala yake a kanta. Har Abba ya dawo suka yi shawara da Momi suka yanke hukunci. Na Abba ya nemo danginsa maza da mata tare da na Momi suka yanke ranar aure nan da wata 4. Wasu a dangi suna ta gulma za a aura wa Ni'ima marar asali ɗan gidan raino ɗan tsuntsuwa. Ni'ima munafuka a gaban dangi sai ta zauna tare da su a dasa gulma a Halif da ita. Ta ce sam ita ba ta son shi, Abba da Momi ne suke so. Nan fa zance ya zaga dangi ai auren dole za a yi mata. A Halif ne kaɗai yake son ya samu ya ci dukiyarsa a natse, ya san ba shi da gado. Haka Ni'ima ta bi ita ma ƙawayenta tana faɗa musu. Sai tsinewa Ahalif ake yi, sai Allah sarki bawan Allah shi bai san komai ba. Murna kawai yake yi kamar me, Momi da Abba ma murna suke yi sosai. Shukura zaune take gefen Inna da ke dama fura. Shukura ta ce, "Inna, so samun bayana." Inna ta jawo ta tare da kwantar da ita a cinyarta kamar wata jaririya. Ta fara sosa mata baya, ita kuma tana, "Inna, nan nan ne fa yake min, ba nan inda kike sosawa ba." Tana kwance ta ce, "Inna, miƙo min plate ɗin can na cinye awarata." Inna ta ɗauko mata sai da ta cinye sannan ta ce, "Bari na yi wanki, Inna." Inna ta ce, "Wanki kuma? A'a, kwanta ki huta, zan wanke miki su." Shukura ta ce, "Allah ya bar min ke, Inna." Tana kwance Inna ta je ta wanke mata kaya tas. Da yamma Inna na aikin tuwo, Shukura ta ce, "Kawo na taya ki mana na miki tankaɗe, Inna." Ta ce, "A'a Shukura, ɓata kayanki kawai za ki zauna ki huta abinki." Shukura kuwa ta fice yawon ta cikin ƙauyen. Tun safe Shukura yau da period ta tashi tana ta shan wahalar ciwon mara. Dama idan tana yi sai kuka take yi har da shagwaɓa ma abin nata. Inna kuwa har da kuka tana tausayin 'yarta. Baffa kam yau ko kiwon shanun bai fita ba saboda shalelansa ba lafiya. Sun rufu a kanta sai addu'a suke mata har ta samu bacci ya kwashe ta. Da yamma kuwa ta tashi sosai ta ji sauƙi har ta fito tana wanke kayan da ta ɓata. Bayan ta wanke ne ta ce, "Inna, zo ki karɓa ki shanya min su." Da sauri ta karɓa ta shanya mata kuwa. Baffa ne ya shigo da sauri ya manta ma da wata sallama. So yake yi ya ji a jikin Shukuransa. Shukura tana so ta faɗa wa Baffa fat ɗinta ya ƙare. Dama ita take zuwa cikin gari can cikin wani asibiti ta siyo abarta. Saboda ƙauye ma ba su wani santa sosai ba. Da tsumma kawai suke ƙunzugu. Sai ta ce, "Baffa, ka je bakin asibiti ka ce a baka biredin mata." Baffa ya washe baki, a lallai sauƙi ya samu. "'Yar Shukura, har da biredi za ki ci, wane kala?" Murmushi Shukura ta yi ta ce, "Baffa, a bakin asibitin Ishu a nan ne kawai ake samo shi. Ka ce biredin mata za su baka, haka ake faɗa a ƙauyen." Baffa da tuntuɓe wajen sauri yana zuwa kuwa ya ce a bashi biredin mata. Aka bashi ya biya kuɗin, duk a tunanin Baffa wani biredi ne mai daɗi a ciki. Ya kawo mata, "Gashi Shukura, a ci da yawa kin ji?" Ta ce, "To Baffa." Ya ce, "Wannan ƙaton biredin ai sai da lemo ko Shukura?" Inna ta ce, "Ka yi sauri ka siyo mata Maltina tunda ta fi son ta."
Nan ma jikin Baffa na rawa ya siyo mata Maltina mai sanyi ya ce ta sha da biredinta. Sosai suke ji da Shukura, ga ta sai wanda ta gani. Kullum haka take a rayuwarta cikin gata da jin daɗi. Saboda haka kuma mutanen ƙauyen sai suka tsane ta sosai. Kowa burinsa ya zai ga Shukura ta tozarta ko ta wulaƙanta. Amma ba dama, Allah ya riga ya ba ta masu hassada. Sai dai kawai su kalle ta. A Halif tare da Farhan suna gadin suna shirye-shiryen biki sosai, ganin saura wata 2 bikin sai matsowa yake. A Halif ya kalli Farhan cike da iyayensa da ya saba ya ce, "Man, ina ganin matsala a wajen Ni'ima, abun fa yana damuna. Na tambaye ta ko da matsala ta ce a'a." Murmushi Farhan ya yi shi ma da iya yi ya ce, "Kai dai tsoro kake ji, so ya yi maka yawa kawai. Ba za a gane ba ne sam, amma yanzu ba wani kula ni fa take yi ba, share ni take. Na rasa me na yi mata. Gaisuwa ma yanzu sai ta ga dama, ba ta ma so mu haɗu. Ka san fa mata haka suke wa ango idan za a yi musu aure. Haushin ango suke ji. Please ka daina damuwa tun da har ita ce ta amince. Idan ba ta son ka ba za ta yarda ba. Kai wace ce ma ta isa ta ganka ta ce ba ta so, ko Baturiya ya ce ai ta yi ƙarya." Halifa ya murmushi ya ce, "Haka momi ma ta ce da na faɗa mata. Amma wallahi ka ji na rantse da matsala a wajen yarinyar nan, sai dai kawai addu'a." Suna zaune sai ku ga Ni'ima ta zo tana tafka uban selfie ita da ƙawayenta su biyu. Ta kalli su Farhan shegege tare da galla masa harara. Sai suka matsa gefe ƙawayenta suna, "Yaushe za mu je Government House ɗin ne?" Ta ce, "Mun yi waya da Excellency na, ya ce next week yana nema na. Sannan jibi sanato ɗina zai zo gida wajena. Ban san ya zan yi da wannan angon nawa ba." Dariya 'yan matan suka yi tare da cewa, "Ai ba a ɗaura ba bare ya hana ki kula wasu. Shegen angon naki sai shegen iya yi ga rainin hankali. Don kawai yana da kyau da kuɗi." Ɗaya a ciki ta ce, "Ni'ima, Allah ya yi miki baiwa da miji kamar Halif, amma kina so ki cuci bawan Allah." Ni'ima ta turo baki tare da cewa, "Ke kin san dai Ni'ima kyakkyawa ce ga farin jini. Idan ma ya tafi dubu za su zo min. Mutumin da ba a san asalinsa ba har wani kyansa za a gani. Idan kuma kuɗi ne ga manyan ƙusoshin gwamnati nan duk ina da su, kuma ni ma ina da kuɗi. Haka ubana ma mai kuɗi ne." Su kansu ƙawayena sun ga haukar Ni'ima tare da butulci. Ni'ima haka kullum burinta ta dinga gulmar Halif tana aibata shi, tana zagin sa cikin mutane. Har zancen ya fara dawowa kunnen Momi, amma ta yi shiru ta ga gudun ruwan Ni'ima. Shi kuwa ango kullum yabon amaryarsa yake yi, son ta na ƙaruwa a ran shi. Kullum yana manne a wajen Abba da Momi suna shawarar biki. Kwanaki na ja, biki saura wata sati ɗaya. Ango ba zama, amarya kullum cikin baƙin ciki take. Bata shirya aure ba, za a tauye mata rayuwa. Yanzu idan ta yadda da auren shi kenan fa alhazawanta. Duk su tafiya za su yi sai mijinta kawai. Shukura ce kwance ta cikin dare tana ta kwasar baccinta. Ta ji kamar hayaniya, a hankali ta buɗe idonta. Ta kunna torchlight kenan ta ji ashar da zage-zage. Ai sai ta kashe torchlight ɗin ta leƙa ta windo. Nan take ta hangame baki tare da fara hawaye. Ta ga baffanta innarta an ɗaure su ga wasu jibga-jibgan arna. Sun kai su 15 ɗauke da bindigu. Baffa suka ga ta ga sun kafe da mari. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fito da gudu tana kuka tana roƙon su su bar mata baffanta. Ita ma mari suka zuba mata, nan take ta sume a ƙasa.
Inna ta fasa ihu saboda rashin imani, wani ya sa wuƙa ya mata yankan rago a wajen. Baffa ya rafka salati tare da dafe zuciyarsa, shi ma a nan ya faɗi matacce domin zuciyarsa ta buga. Har nan dariya suka dinga yi ta mugaye, sannan suka kaɗa shanu da dabbobin Baffa kaf suka tafi da su. A garin ba su kaɗai ba, har sauran Fulanin da dama wasu an kashe su an tafi da dabbobinsu. Tunda Shukura ta suma ba ta farfaɗo ba sai da gari ya haske. Lokacin mutane sun cika gidan tab da kuka haɗe da salati, ta farka tana ihu Baffa da Inna. Nan ne ta yi arba da gawawwakin Inna da Baffa, sai ta haukace gaba ɗaya tana birgima tana ihu. Tana cewa ta shiga uku, ina za ta sa kanta. Gatanta ya ƙare. Baffa ne gatanta kuma yanzu ga shi babu Inna. Kuka take yi kala-kala da sambatu da kowa ya tausaya mata. Har da masu kuka gaba ɗaya ta haukace. Ba ta san inda kanta yake ba. Har aka yi wa Inna da Baffa sutura tare da kai su makwancinsu. Ana ta zaman makoki, Shukura kuwa sumanta ya fi sau 10. Tana farfaɗowa kamar za ta sheƙa lahira sai maza ne suka riƙe ta aka shiga yi mata addu'a. Tare da kiran Nasiru mai kemis ya yi mata allurar bacci ya sa mata drip. Nan bacci kam ya kwashe ta. Ba ta farka ba sai dare ta ɗora daga inda ta tsaya ana mata nasiha, amma a banza. Cewa take ni ba zan haƙura ba, in Allah ya yarda sai iyayenku sun mutu. Allah ya sa babanku da babarku su mutu su ma. Ba zan ba kowa haƙuri ba saboda ni ma ba haƙura zan yi ba. Wata tsohuwa tukub ta shigo gaisuwa gidan su Shukura, wacce ta gama rama sallolinta tana kuka ta kalli tsohuwar ta ce, ai gwara da wannan ce ma ta mutu tunda ta tsufa ba ta da amfani. Menene amfaninki? Wata ma cikin dangin Baffa na sallama ta ce ga wannan ma shekara nawa kullum cuta take yi. Ai da ita ta mutu. Matar ta ce Allah sarki 'yar nan, kowa lokacinsa ne bai yi ba. Wasu 'yan mata ne su biyu sun zo gaisuwa. Shukura ta ce, ga iyayen wannan ma shanya shi ake a rana sai an kwantar da shi an tayar, meye amfanin shi? Ai ni wallahi iyayena sun fi na kowa amfani. Ana mutuwa amma mutuwarsu babba ta musamman ce. Ba shiri Nasiru mai kemis ya zo ya ƙara danna wa Shukura allurar bacci da drip domin wannan haukan nata ya fara wuce gona da iri. Bata farka ba sai washegari, ba laifi ta ɗan dawo hankalinta, amma sai ta ji masu zaman makokin dangin Baffa suna lissafa mutane. Mutanen da arnan nan suka kashe a garin. Nan kuwa sai ku aka ji Shukura ta kece da dariya ta ce, Alhamdulillah, uban kowa ma ya mutu tunda ubana ya mutu, uwar kowa ma ta mutu tunda na rasa tawa. Yanzu har ɗanta ne baban Aisha shi ma ya mutu, kai alhamdulillah Allah, amma Allah na gode maka, gwara kowa iyayensa su mutu, duk mu zama ɗaya kenan. Ta ce ni mutum ma idan ya sake ya sake ce min uwarsa ko ubansa ya mutu, tabbas nishaɗi zan yi. Wani ne ya rafka sallama tare da cewa bayan Allah, ashe arnan Jos har gar 'yan Jalo suka je sun yi kashe-kashe da yawa, ya fi na wannan ƙauyen ma namu. A yiriri nanaye aka ji Shukura ta ce, yauwa su ma sun ɗanɗana su ji me na ji, ai hakan ya yi kyau. Kwana 3 kullum sai an yi wa Shukura allurar bacci, ba ta ci ba ta sha sai an mata jan ido ne har aka yi 7. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta.
Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.